Cinikin Kifi a Ruwa, Episode 5, Episode na 5. Ya fashe da dariya, da laɓɓako kika yi furucin nan Nafisat, amma harafi ɗaya bai ratsa zuciyarki ba, kina dai alaye ne. Zuciyarta ta cunkushe, ta ce, ina neman uzuri da Allah, domin ina cikin lazumi ne wayar ta katse ni. Gashi ina jiyo kiran sallar isha'i a masallacin layinmu, zan ɗan aje wayar. Ya hura iska cikin huhunsa waje ya ce, ina zaton kora da hali kike mun kawai, da bazaurinki ne da baki kore shi ba, alhalin ni kuma baki tambayi kowaye ba, bayan da bakina na gaya miki cewa yayanki ne yake magana. Haka ne, to ai min afuwa, ko za mu ɗaga lokaci da Allah, na ga hira kake ji, ni kuma ina cikin halin uzuri. Mai jama'a ya ce, ba damuwa, amma ki sa lokacin da kike jin baki da komai, ranar zan bayyana gaskiyar kowaye ne. Ta yi shiru har ya zaci ba za ta amsa ba, sannan ta ce, alkawari nauyi gare shi, komai ƙanƙanta shi, ba na ɗaukar kayan da ba zan iya saukewa ba. Kin ban gari kenan Nafisa? Maimakon ta ba shi amsa sai kawai ta katse wayar, ta ma kashe ta baki ɗaya, ta wurga kan gado, ta bi wayar da gajeren tsaki da harara, sannan ta miƙe ta kabbara sallar isha'i. Mai jama'a ya janye wayar daga kunnensa a sanyaye, zuciyarsa ta raɗa masa da kamar wuya. Wata zuciyar kuma ta kwaɗaita masa son ganin Nafisa a zahiri, ya ga irin abin da ta mallaka da yake wannan shan bular. Ya bar gurin zuwa kantin da ke bayan layin su, ya siyo abubuwan buƙatar su ya dawo gida. Atika ta ce, amma dai da wani ka tsaya ko, na ga ka jima. Eh, haka ne, Haidar ne. Ya ɗauki hankalinsa daga maganar da wasa da yaronsa. To a ɗaya ɓangaren take cewa, baba, idan ka je can ka so min ya tsana mai tashi, mai magana, mai ɗaki da gado irin na hajiya, ka kuma siyo min takalmi da jaka mai wuta da akwatin zuba abincin makaranta da jirgin sama da babban mota ta Maka da Madina. Ya yi dariya, ya dafa ta ya ce, wow, Umu, a lissafin hada Maka da Madina? Ta ce, eh baba, ba kawai sai mu rinka zuwa ba, hajiya ta huta da kullum sai ta riƙa sallah a ciki? Suka yi dariya har hajiya ya ce, Ummu, kin ga nima da da kuɗin da zan so jirgi da ya tsana mai gashi mai tashi, amma kuɗina bai kai ko tubale na siyo na Maka da Madina ba, balle ita kanta. Baba, menene tubali? Ummu ta tambaya. E, bulo na yin gini, wanda aka gina Makkan da kike so na siyo miki. Ta yi jim tana tunani kamar za ta canko, sannan ta ce, shi kenan baba, siyo min su ‘yar tsanar, bari na ɗauko takarda da biro na rubuta maka kada ka manta. Mustapha ya jinjina kai tare da murmushi, ya bi ‘yar tasa da kallo lokacin da ta cilla da gudu ta bar rumfar. Ya sauke ajiyar zuciya sassanya, yana ƙaunar Ummu, ƙauna mai nauyi wacce yake zaton kamar ya ɗara kowane uba ƙaunar ‘yarsa, amma ƙaddara ta sa suna rayuwa a muhalli mabambanta. Da ba don kowace ƙauna da gurbinta ba, da tsanar da ya yi wa uwar Ummu ta shafe Ummu, ita ma ya tsane ta. Har baya so ya tuna mahaifiyarta Amina, ita ce uwar Ummun, saboda kawai kada ya tuna mu'amalar da ta shiga tsakaninsu har Ummu ta zama katanga. Sai kuwa Hajiya ta ce, yanzu idan kun tafi sai bayan watanni 9 za ku dawo? Ya ƙara natsuwa ya ce, eh Hajiya, a bi mu da addu'a, kamar yau ne idan Allah ya nufa za mu dawo, in kuma ƙasa ce ta kai mu sai a gafarce mu. Ta ce, Allah ma zai nufa ku dawo ne, ku kuma iske mu lafiya, babban fatanmu Allah ya ba ku nasara. Mun gode Hajiya.
Da yake yanzu akwai ci gaba na zamani, mutum shi ɗin ne kawai ba a gani, amma kullum ana tare da muryarsa. Ta ce, haka ne, jiya kuwa Suwaiba ta zo. Nan da nan ya tsuke fuskarsa, ‘yar fara'a da yake yi ya ɗauke wuta. Fahimtar hakan ya sa Hajiya ba ta ƙara cewa komai ba, ta sauya tashar zancen da cewa, ni dai nasiha ta a ko da yaushe a ji tsoron Allah, a kiyaye Allah, sai Allah ya kiyaye ku. In kuka rintse idanunku kuma sai Allah ya rintse idanun shaiɗanu ga barin shiga shingenku, a kuma riƙe gaskiya wacce ita ce matakin nasara. Ya jinjina kai, haka ne, Allah ya ƙara lafiya Hajiya. Ina zaton na gama da komai, idan kuma akwai abin da ya rage ne shi kenan. A'a ba komai Mustapha, Allah ya saka, ya ba da nasara, ya tsare. Amin amin Hajiya. Sai ‘yarsa Ummu ta faɗo jikinsa ɗauke da takarda da biro tana haki, ya rungume ta a jikinsa, abubuwa da yawa suka daki zuciyarsa har yake jin kamar ƙwalla za ta zubo masa. To, da daddare ne ya kira Jafar, sun gaisa ya ce, mutumina gobe ne tafiyar fa. Ya ce, ina lissafe wallahi, saboda ita na shigo gari ɗazu, sai na kusa isa zan kira ka. A bana gida kuwa, amma idan ka je ka jira a mota, abu zan siyo na dawo. To ba laifi, zan jira. Ya kwashe mintuna 8 cikin motarsa yana jira, duk da labaran rediyo sun ɗauke masa hankali, hasken motarsa da ƙararta su suka sa shi ya miƙe ya fito ya kulle motar ya jira, shi ma ya shigar da tasa ma'ajiya, sannan ya zo suka tafa suka gaisa suka ranka ya tare. Ya riƙe ƙugu, da me zan fara tarar baƙo, ruwa ko me? A da ɗan ƙunshin hannunka za ka tare ni, ka wani tare ni da ruwa gidan kowa da akwai? Yi murmushi, ai da ka saurara ƙunshin nan zuwan kasilar sayansa. Suya ce da nonon roba sai soyayyar shinkafa wacce ta fidda ni siyo ta. A to ba za su mai ta ci, domin tun da na shigo ban zauna ba, balle na samu sukunin cin abinci. Duk da na san Hajiya za ta tanadar mun. Ina jin Nafisa na mitar da na jira idan na ci sai na fito na gabatar da uzuri na sai na arce. Ya jinjina kai. Oh, kaga kuwa na kwana biyu ban ga Nafisa ba, duk da ni ma ba kirkin na cika ba, Hajiyar ma ba bullawa nake ba. To kaga ta inda ni na fika kenan, ya kamata tafiyan nan da za ka yi ka je mata sallama. Wallahi kuwa, abun kunya wallahi, Mustapha ya faɗa yana jimami. Bari ka kintsa sai mu je, Allah ya saba za ta yi ƙorafi ba, musamman idan ta gan mu tare. Idan ma ta yi ai ba ta yi laifi ba, kai ne mai laifi. Mustapha ya ce, ba na son wasa mutumina, har ka ɗau santin shiru kenan? Tsaya wasa har daren da kake tsegumi kansa ya nisa, ina so na koma nima na kai susa a masauki, tare muka zo da su. Mustapha ya nemi wuri ya zauna suna tattauna al'amura daban-daban wanda suka shafi rayuwarsu, shi kuma Jafar yana yi yana ƙulla zaruruwan lissafinsa. 9:30 suka shiga gidansu Jafar da Hajiya da surukata da Nafisa suna rumfa, yaran Jafar sun yi bacci a cinyar Nafisa suna hira. Hajiya ta ce, "O, Mustapha, sai an roƙi ganinka ake ganinka." Ya ɗan rusana cike da jin nauyi yana gaisuwa da neman afuwa. Da ƙyar na kawo shi Hajiya, da har ya bar ƙasan nan ya dawo ba ma za ki sani ba. Mustapha ya tsananta jin kunya. Sa'adatu matarsa ta ce, "Kai kuma abban Yusra ba haka ake ba." Nafisa ta ce, "Yaya ba rufi komai sai ya tone." Ya yi dariya ya ce, "Gashi nan da bakinsa ya kare kansa mana." Mustapha ya gaza cewa komai, murmushi kaɗai yake yi. Kada ka damu Mustapha, komai nufin Allah ne, yanzu da ya nufa ba gashi ka zo ba, Allah ya ba da nasara, ya albarka. To kalaman Hajiya suka ƙarfafi rauninsa, aka ɗan yi hirar da bata taka kara ta karya ba, ya miƙe har Jafar ɗin da iyalinsa suka yi sallama da Hajiya, ta tako musu har ƙarshen tsakar gidan ta koma, Nafisa ta raka su har waje, ta miƙa Yasir da ya yi bacci, sannan ta jiyo ta yi wa Mustapha sallama. Ya ce, "Madalla, na gode."
Wuce gida. Sun ɗan ɓata wasu lokutan suna magana, sannan suka yi sallama, kowa ya hau motarsa suka fito tare. Sai da suka zo ƙarshen layin suka yi wa juna ham, kowa ya kama gabansa. Washe gari da shi aka raka Mustapha ya hau jirgi ya bar ƙasar. Yana kallo har aka janye matattakalar jirgin aka rufe, jirgin ya fara haramar tashi, sai murmushi tare da lumshe ido yake. A fili ya furta, "Yanzu ne tsare-tsare na za su tafi yadda nake so." To, ɗaya ɓangaren yawa mai jama'a, kamar yadda na faɗa maka ya tafi ajiya, don haka yanzu ne za ka sa ƙaimi, ka yi ginin da tubali mai nagarta. Mai jama'a ran shi a ɓace ya ce, "Na fa gaya maka yarinyar nan ta daina ɗaukar wayata, daga baya ma fahimta na yi kamar wani gurbi ta jefa ni ta yadda kowane lokaci na kira wayarta ba ta shiga ko kuma a yi ta karanta min wani turanci." A kada ka ba da maza mai jama'a, ina fafarka, ina tsarinka? E, na gwada tsarin fafar ne, ai ta yi min katanga. Ni ina tsoron wani abu ma yallaɓai. Ya ce, "Na me fa?" Ina zargin kaina, ina tsoron zuciyata, yanzu haka kamar ba aikinka nake ba, aikina nake yi. Ya ce, "Ban gane ba, da Allah sani a hanya." Wallahi zuciyata kamar ina son Nafisa duk da ban ganta a zahiri ba. Ya buga tebur cikin ƙarar murya ya ce, "Kada ka yi min haka, Nafisa ba tsara aurenka ba ce." Ya yi dariya gajeriyar da har ta ratsa kunnen yallaɓai, ya ce, "Akwai mace da ke iya kera zaren namiji? Kai ma ka san haka mai jama'a." Ya ce, "To mu hutar da juna man yallaɓai. Eh, na fito na sa kaina na san jihadin da zan yi mai romo ne. A baka dace da ita ba, kamar yadda ta kera ajinka. Ba irinka na tanadarwa duniyar hutun zuciyarta ba, wanda ya girme ka da komai. Idan ka yi karambani ba za ka yi nasara ba, za ka ɓata alaƙanmu, za ka ci amanata, daga nan za mu rabu. Kaga ka ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba. Kawai ka tsaya a kwangilanmu, ba zan damu da irin ƙyallin goshin da zan sa kai ba, amma Nafisa da Mustapha kaɗai na yi ƙudurina. Zantattukan sun tunzura zuciyarsa har wani ɓangare na zuga shi kawai ya kashe wayar kuma ya yi watsi da shi tun da ba faɗa tsohonsa ba ce, balle ta zame masa tilas, amma ya jure ya ci gaba da saurara. Ka rabu da soye-soyen zuciya mai jama'a, ka tsaya kan layi guda. Ba na son silar wani abu ya haifar da wani abu, amma idan ka ga ba za ka iya ba, kana iya sanar da ni tun tafiya ba ta yi nisan da za ta lalace ba. Zan iya samun wani, duniya da faɗi, masoya da yawa. Sai dai zan tunasar da kai, na zaɓe ka ne fa cikin dubu, kamar yadda ƙimar wanda ake abin nan don shi ya sa na zaɓi masa wannan gatan. Mun yi magana guda, da ka ce mun ba za ka iya ba, da daga lokacin ba zan ƙara kiranka da wannan batun ba, sai dai batun da ya zama silar haɗuwanmu. Kada ka damu, ban faye manta alheri ba, kamar yadda nake sanar da wanda ya kyautata mu. Ran mai jama'a ya riga ya gama ɓaci, don haka ya ce, "Ɗan yi haƙuri yallaɓai, zan kira ka zuwa jimawa, a yanzu ban san irin hukuncin da zan yanke ba." Babu laifi mai jama'a, ina godiya ƙwarai. Suka ajiye wayar, yallaɓai ya zugum bayan ya faɗa dogon nazari. To, mai jama'a kuma ya tuna ranar ƙarshe da ya sami zantawa da Nafisa, wato da hantsi ne rana ta fara ɗagawa, bayan ya je shago ne gurin neman 100 da kwabansa, bai daɗe da zama ba ya kira wayar, ta ɗauka da ƙyar tamkar mai ciwon haƙori ko wacce harshe ya cika wa baki. Shi ne ya gaishe ta, ta amsa da ƙyar. "Sai na ga kamar baki gane ni ba ko?" Ta ce, "Yaushe zan kasa gane ka bayan ka takura wa jin daɗi na? Zan gaya maka gaskiya, wannan ita ce waya ta ƙarshe da za mu yi, don Allah ka saurara mun, ka dame ni. Akwai muhimman abubuwan yi a gabana, don ranar da ka kira ni kana katse min hanzari." Ya ce, "Da kin yi haƙuri Nafisa, a hankali sabo zai ƙullu, sai alaƙar ta rikide zuwa wani mafarki da zai iya zama gaskiya." Ta ce, "Abin da bana maraba da shi kenan malam, don Allah ka saurara mun, akwai dalilin da yasa nake sauraron ka.
Ka kira kanka da wana, na jira in ji inda alaƙar ta wanzu, na fahimci ashe shifcin gizo ne, ni kuma ba a wasan ɓuya da ni. Idan kin bani dama da na bayyana kowaye ne, amma ai tamburan uzuri kike kaɗa min ta yadda ƙararsu ta hana ke saurare ni. Yanzu tambaye ni ko wane ne ni, kuma zan bayyana kaina gare ki. Ta ce, Allah ya rangwame, in har sai na yi hakan, bar niyyarka ta fitowa sarari, yi ta zamanka a duhu, kamar yadda bayyanarka da zamanka ba za su ɗaɗa ni da ƙasa ba, tunda ba zaman kashe zani nake ba, ina jiran abokin zance. Wannan magana ta ɗan tunzura shi, to da yake yana da ɗabi'a ta sauran hasala, ya yi ɗan jim sannan ya ce, ina zaton yau baki tashi da fara'a ba, e, bari na ɗan baki, amma zan ƙara kira. Ta ce, madalla, ta amsa har cikin ranta tana mai farin ciki, da haka shi ya fara kashe wayar sannan ita.